Masu kallon mu da sauraron mu, barka ku da haka da yau da sake saduwa da mu a cikin takaitacciyar hirar da muke yi da 'yan ƙasa. Yau ɗin muna tare da fitaccen ɗan gwagwarmaya tancewa da Ashak Malam Hassan Akadi, wanda kowa ya sani abin da ya shafi ɓangaren gwagwarmaya ta hiyar CNSP. Mutane na ta korafi bisa kan cewa Mallam Hassan kullum abin da zai faɗi yaba mulkin gani, yaba mulkin gani, mallami ya goyi bayan mulki ƙwarai, bai faɗi wasu abubuwa waɗanda akasin yabo. Akramakallahu, yau gashi kana tare da al'umma suna kallon mu. Sha akramakallahu, mutane suna zargin cewa kullum ba ka haɗe abin da ba yabo ba. Mallami, zaka ce ma irin waɗannan al'umma?
To, alaikum assalam wa rahmatullah. Abdul Maliki, muna godiya matuƙa. Yau dai muna 3 ga wata na Ut 8 miladiya 2024. To, alhamdulillah, shi ka san Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Saboda inna sam'a wal basar wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada kai furuci abin da baka da ilimi akan shi. Saboda jin ka da ganin ka gaba ɗaya da tunaninka Allah sai ya yi tambaya. Wani wuri ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furuci wanda ɗan adam za shi yi face gaba gare shi akwai mala'iku masu rubutawa. Kuma sai an tabbatar maka ga abin da kace a gobe alkiyama. Ni ina ba da labarin abin da Allah ya sani sani na game da CNSP, game da jagorancin da Allah ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da mukarrabansa. Abin da ni sani tsakani da Allah, lillahi billahi nake bayani. Su wanda ke cewa ban waɗin abin da ba daidai ba akan majalisar ceton ƙasa, babu laihi. Yanzu sai ku haɗa muna abin da kun ka san wanda an na majalisar ceton ƙasa wanda suka yi wanda ba daidai ba. Mu ko za mu sa ma'auni na hankali da adalci. In dai ba haka nan na ba, wallahi za mu yi bayani. In dai ba haka nan na abin da kun ka hodi ba haka nan na ba, ba akan daidai ne ba, ba daidai ne ba, sai mu yi bayani ga 'yan ƙasa. Wannan ba laihi ne ba, amma ni abin da ni sani na nika bayani. Shi yasa ka gani ko da wani lokaci, Abdul Malik, duk bidiyon da zani mafi yawa sai na ɗauko bidiyo na azaga abin da an ka ce sai yi bayani. Ban cika yarda da in haɗu magana ba hakan ga kawai babu ilimi a kanta, ko kuma yi ta huɗu wadda nika so dan kiyayya ta da kai ko wani abu. A'a, kiyayya daban kuma adalci daban. Duk yadda kake kiyayya da mutum, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kai adalci shi zai sawa a gane cewa akwai wani abu na tsoron Allah gare ka.
Akwai wasu 'yan ƙasa da yawa waɗanda lokacin da aka yi wannan juyin mulki sun gudana daga cikin ƙasa, kuma ana ganin irin abubuwan da suke bayan wannan ƙasar da shi, ana ganin kana ƙalubalantar sa. Shin za a iya cewa menene muhimmanci haka? To
abin da an muhimmanci ba wai su sai sun tamsa mana ba. Akwai wasu ga cewa ai an ki tamsa mishi kuma shina ta yi. Ai mu ba buƙatar muka a tamsa muna ba, saboda akwai mutanen mu da yawa al'ummar Nijar waɗanda suna cikin jihohi, wasu cikin dazuzzuka, ba su san inda ake ba, suna amfani da wannan magunguna. Amma lokacin da aka zo aka bayyana maka cewa abin nan wanda aka haɗi ba haka nan na ba, kuma ga gaskiyan magana yadda take. Yanzu in ka ɗauka mu yi ta ƙalubalanta maras dalili game da magunguna lokacin da za a sallah ko a ya ce mai girma shugaban ƙasa bai zuwa, an ka gwada mishi. Yace bai zai zo wajen Bensis ba, ehe, ya hita. Yace ba zai zo tarban ibe ba, ya hita. Duk sai a gwadu. Iya yi karyace karyace na magunguna sai a ce shi kawo dalilai. Yanzu magungunan da duk shi kenan shi na yi ga majalisar ceton ƙasa, musamman ma mayyan ainihin wato sozawa tun daga su Modi da makamantansu ko ai kaga karyace karyacen da shi yi, to ai sai aka ce shi kawo dalili. Awo dalili, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Haka Allah ya ce. Ba za a hana ka hudi ba, to amma ka kawo dalilin ka in kana da gaskiya, ka kawo shi a rubuce a ilmance wanda duniya ta san da hakan gana. Amma in ba haka na ba, kenan kazafi ne, ƙarya ce. Kenan dole mu muna da yaƙinin waɗannan mutane ba su da lokacin shi, kuma ba su da damar da za su tunkara shi, saboda ayyukan ƙasa ke gaba gare su. Amma mu da muke 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, muna kishin ƙasar Nijar, muna son Nijar ta ci gaba, muna son kuma al'umma su gane inda ake, sai muka ɗora mu kan mu ƙalubalanta irin waɗannan mutane. Duk lokacin da suka zo suka faɗi abin da ba daidai ba, za mu zo mu nuna ma talakawa cewa ga abin da daidai. Kuma da haka mutane suka gane cewa maras dalili ba mutumin ƙwarai na ba.
A kwana-kwanan nan an ga mallan shina magana akan Binta Labaran Fati Nijar. Har wasu mutane suna ta cewa to mu kawo maganar malami, mu kawo maganar mawaƙiya. Akramakallahu, nan me zaka ce?
To dalilin da ya sa ni magana akan Binta Labaran ko kuma Fati Nijar, ai tun bidiyo na haida na faɗa musu. Nice wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Fati Nijar lokacin da aka yi juyin mulki shekara ɗaya, sai da ni mata bidiyo guda biyu lokacin da ta hito ta yi wannan magunguna, har ce mata bai kamata ba magungunan da ki da izgili ki su da hada dariya ki kai. Bidiyo guda biyu har yanzu suna nan cikin TikTok ki na ku ku diba.
Yanzu gar ta komo ta ce ta tuba, ni na kalubalance ta wancan wuri. Kuma ni ne da yaƙinin mutanen da yanzu abbiye da ni abone kina kusan mutum 150,000 waɗanda ke biya ta cikin TikTok. Ba da waɗanda ga kallo su wuce ba, waɗanda abbiye da ni sun ɗora mu kansu kallo na mutum 100,000 da kusa hamsin. Saboda girman Allah yanzu in ta hito ta ce ta tuba a yahe mata. Kana ganin adalci na Abdul Malik in nake hito in faɗi adalcin da magana da ta yi? Na kalubalance ta wancan wuri, na faɗi lalakun magunguna akan magana da ta yi akan Nijar. Yanzu ta dawo baiwar Allah ta ce ta tuba a yahe mata. Kaga adalci shine in ɗauko bidiyon nan kamar yadda ni warko in gwada ma mutane ho yanzu baiwa Allah nan ta ce ta tuba, mutanen Nijar ku yahe mata. Wannan shine dalili. Ni ban taɓa sanin Fati Nijar ba, na taɓa gani ga ita na haɗi. Demil dis tare muka yi aiki hajji, mun haɗu Amina, ga hema su ga hema mu. Shi a gani na da ita wallahi. Ban da lambar ta, ban san ta ba, bata san ni ba. To kenan mi Allah yi cikin wannan.
Akramakallahu, yanzu wannan mulkin na CNSP ya shekara ɗaya, an ga abubuwan da suka faru a cikin wannan mulkin na shekara ɗaya waɗanda ci gaba ne ga ƙasa. Menene fatan ku kuma da abin da kuke hankayi a gaba?
To mu abin da muke fata ko da wani lokaci kira ga 'yan uwa musulmi 'yan Nijar a ci gaba da addu'a. Duka addu'o'in da ake yi insha Allah suke sayawa abubuwa su yi ta kyawu. Kuma wa'annan bayan Allah mutanen Nijar yanzu suna da yaƙinin cewa tabbaci hakika sun taho na don ceton ƙasar Nijar. Ai dalilin da ya sa ka gajiya da shekaran jiya duk zanga-zangar da aka yi a ƙasar Najeriya yanzu mutane sun koma cewa ikon soja suke so. Saboda mi? Saboda tabbaci hakika akwai adalci a cikin ikon soja. Za a yi maka aiki da dukiyarka, za a hana handama da babbakere, za a hana bambanci da wane na wana wane ba na wana ba. Wannan shine an muhimmanci. Ai dalilin da yasa turawan mulkin mallaka suka taka ma African game da yan ayi juyin mulki suke so zawa wata 6 ko shekara guda a mai da mulki, ai saboda da a gane inda ake na. Amma da an bar su sun kai shekara 1, 2, 3, wallahi ba mai ƙara da mulkin demokradiya, babu. Duk duniya ba mai ƙara da. Saboda demokradiya zalunci ce. An zo na da a zalunci ƙasa, an zo ne da a zalunci talaka, da a cuci al'umma. Amma soji ba zai reda da wannan ba. Cikin jinin jikinsa na wato yanci yake gudu. Bai reda ka zaka ka tauye mishi yancin ƙasar shi. Saboda haka muna musu fata alheri, Allah ya tsare muna su, Allah ya kiyaye muna su, Allah ya ba su goyon baya kamar yadda mutanen Nijar suka ba su goyon baya. Wannan shine fatan mu insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, hitaccen dan gwagwarmaya ta Malam Hassan Akadi kenan wanda za mu diba mu ga da lokaci zuwa lokacin da ya kamata mu zaka mu zan tattauna da shi saboda isar da sako ga 'yan ƙasa. Nan muka zo ƙarshen wannan takaitattar hirar tamu, sai a bidiyo na gaba idan mai girma ɗaukaka ya mu zama lafiya.